Sunana SP Gambo Isa, jami'i mai kula da hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Abin da ya faru shine yau da asubahi da misalin ƙarfe 4 na wannan rana ta 27 ga watan Janairu, mun samu labari ko rahoton cewa wata mata aure mai suna Rabi Shamsuddin, 'yar shekara 19 da ke garin Ɗanjanku Tasha, ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina, ta kashe mijinta mai suna Shamsuddin Salisu ɗan shekara 25 wanda suke zaune tare a wannan ƙauye na Ɗanjanku da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Abin da ya faru shine a makota sun ji kururuwa inda bawan Allah na ya ringa ihu a zuwa taimaka masa, kuma aka zo aka tarar da ƙofar gida a kulle. Kuma lokacin da ya jawo jiki ya fito, mutane wasu suka haura suka shiga gidan, aka zo aka tarar da ita wannan mata tasa da wuka a hannunta da jini, sannan kuma shi gashi a kwance ranga-ranga. An ɗauke shi an tafi da shi akan hanya zuwa asibiti, ya rasu, kuma wanda aka kai shi asibitin Malumfashi inda likitoci suka tabbatar da cewa wannan bawan Allah ya rasu. Muna kan bincike, kuma ita Rabi Shamsuddin yanzu haka tana hannu mun kama ta, kuma muna kan bincike domin a tabbatar da gaskiyar wannan al'amari.